A Suratul Hadid Allah ya sake cewa aminu billahi wa rasulihi.
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا
Mimma ja'alakum.
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه.
Allah ya ce aminu billahi wa rasulihi. Allah ce ku yi imani da Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa anfiqu, ku yi ta ciyarwa, kuna taimakawa. Sai ya ce mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, akan wannan kuɗin da ya baku wakilci. Jama'a kun ji? Aminu, ku yi imani billahi da Allah wa rasulihi da manzonsa. Sai ya ce wa anfiqu, kuma ku taimaka ku ciyar, mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, akan wannan kuɗin da ya ba ku wakilcin. Duk mai dukiya wakilci Allah ya bashi. Jama'a muna fahimta? To za ka gane infaki, ka taimaki jama'a, abu ne mai sauƙi in ka gane kai wakili ne. Zai ma zafi ne in ka ɗauka naka ne, zai dame ka ne in ka ɗauka naka ne, amma wakilci ne. Muna buga misali, kaga dukiya da Allah ya ba masu dukiya, misalin da Allah ya bayar, kamar wani babban mai dukiya ne mai arziki, yana da kamfanoni da ake sarrafa shinkafa, yana da manyan kamfanoni na gidajen mai, yana da kamfanoni na ababa daban-daban. Kowane kamfani sai ya sa manajansa a kai. Misali a ce wannan manajan yana kula da kamfanin da ake sarrafa shinkafa kaza, sai ya ce wa manajan, duk abin da kai kake buƙata a kamfanin ka ɗauka ka yi amfani da shi, ka ci, ka sha, ka ɗauki ɗawainiyar iyalanka. Sai ya ce wa manajansa, idan mahaifinka ya zo, ka ba shi buhu 20 na shinkafa. Idan ƙaninka ko wanka ya zo, ka ba shi buhu 10 na shinkafa. Idan makwabcinka ya zo, shi ma ka ba shi buhu 10 na shinkafa. Idan ka ga wani maraya, shi ma a ba shi buhu 10 na shinkafa. Idan ka ga wani miskini, shi ma a ba shi buhu 10 na shinkafa. Don Allah, idan wannan manajan ya raba wannan shinkafan, yana da faɗuwa? Bai da faɗuwa? To yadda sai mai kamfanin sai ya ce mishi, amma kuna fahimta? Kamar ya sa manajansa ne a gidan mansa ko? Sai ya ce mishi, wannan gidan mai, idan mahaifinka ya zo, ka zuba mishi lita 20 kyauta. Idan kaninka ko wanka ya zo, a zuba mishi lita 10. Idan makwabcinka ya zo, a bashi lita 10. Idan ka ga mai a daidaita sahu, shi ma ka bashi lita 5. Sai kuma ya ce, idan ka ba da lita 20, kai ma ka ɗauki kuɗin lita 20. Kuna fahimta? Idan ka ba wa makwabcinka lita 10, kai ma kana da lita 10. Idan ka ba ma maraya lita 10, kai ma kana da lita 10 naka. Idan ka ba wa mahaifinka shinkafan nan buhu 20, to kai ma ka ja buhu 20. Idan makwabcinka ya zo ka ba shi buhu 10, kai ma ka ɗau buhu 10. Idan wani miskini ya zo ka ba shi buhu 5, kai ma ka ɗau buhu 5. Idan wani maraya ya zo ka ba shi buhu 5, kai ma ka ɗau buhu 5. Don Allah, wannan manajan shi a yi ta zuwa, ai shi ne kasuwarsa. Jama'a mun fahimta? Wallahi da Ubangiji ya zo ma masu kuɗi abin da ya musu, sai ya ce idan ka ba da buhu ɗaya, kai ka ja buhu 700. Wallahi abin da Allah ya faɗa a Ƙur'ani. Idan ka ba da shinkafa buhu ɗaya a dukiyarsa, ya ce kai ka ja buhu 700, ba buhu 10 ba, buhu 20 ba. Yanzu wannan manajan, idan ma abun mai karewa ne, in ya kare shi yana da faɗuwa? To bare wannan mai dukiyar, shi nashi baya karewa. Ma inda kum yanfadu wa ma inda layi ba. Allah ce ni na baya karewa. Wallahi duk mai kuɗi damar da Allah ya bashi kenan. Shi yasa Allah yake cewa Yas'alunaka ma za yunfiqun. Qul ma anfaqtum.
يسألونك ماذا ينفقون، قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Allah ya ce yas'alunaka ma za yunfiqun, sahabbanka suna tambayanka me da su ciyar, in kuma da a taimaka ma wa da a taimakawa. Allah ya ce kul, ka ce ma anfaqatum min khairin, duk abin da kuka taimaka da shi na alkhairi, Allah yana madalla da shi. Amma in za ku taimaka, Allah ya ce falil walidai, ku fara ɗiba ku taimaki iyayenku. Kun ji dukiyar Allah? Bayan kai ya baka dama ka rayu a ciki, sai ya ce a wannan dukiyarsa da ya baka wakilcin, Allah ce ka taimaka ma iyayenka. Ba naka ba ne, nashi. Ya ce falil walidai wal aqrabin, ya ce kuma ka taimaki ƴan uwanka makusanta. Dukiyarsa ce ko? Sai ya ce to duk ɗan uwanka makusanci ka taimake shi. Idan kana da hali, irin gida dai da ake sayarwa, lokal gida a irin anguwanninmu na miliyan 5, 6, 7, duk ɗan uwanka in kana da hali ka saya mishi. Ka saya mishi. Kai za ka iya gina gidan miliyan 200, 500, 300, 400. Ka ware miliyan 100 duka ɗan uwanka, mai gidan miliyan 3, mai gidan miliyan 5, mai gidan miliyan 7, duk ɗan uwanka na jini ka saya mishi, zai zo ya wuce. Zai zo ya wuce. Wal aqrabin, Allah ya ce da makusanta, wal yatama, da marayu. Dukiyar da ai mun ji ta Allah ce. Allah ya ce to wannan dukiyar da take hannunka, Allah ya ce lamba ɗaya kai ka yi amfanin ka da ita. Na biyu ya ce ka kula da iyayenka. Na uku ya ce ‘yan uwanka na jini, Allah ya ce ka kula da shi kai manaja. Jama'a muna ji? Wal yatama ya ce a kula da marayu. Wal masakin, miskinai waɗanda ba su da shi, Allah ce a wannan dukiyar da ya baka ka riƙe din, ya ce ka kula da su. Wabni sabil, matafiyi wadda guzurinsa ya yanke yana bukatan taimako, Allah ce shi ma a wannan dukiyar da aka baka wakilcin, Allah ce shi ma ka taimaka mishi. Jama'a muna ji? Shin wanda ya yi wannan taimakon ya faɗi? Ko ka fahimta ko baka fahimta ba, haka lissafin yake. Na farko dai kuɗin nan ba kuɗin ka ba ne. Allah kuma da kansa ya ce kuɗinsa ne wakilci ya baka. Kawai da ya baka wakilcin, ya baka dama ka ci, ka sha, ka yi rayuwa, ka taimaki waɗannan bayin Allah. In ka ga dama ka taimaka, in ka ga dama kar ka taimaka. Akwai ran da da kansa zai ce maka, me yasa na baka kuɗi ka taimake su baka taimake su ba? Zai tambaye ka kuɗin ka ne? Jama'a mun fahimta? Saboda haka abu na farko, ka fahimci cewa dukiyar da take hannunka dukiyar Allah ce, kai wakilci ya baka. Kuma kun ga abin da muka faɗan nan shine dalilin da yasa aka baka wakilcin, don kula mishi da bayinsa, don ka kula mishi da bayinsa. Don ka kula mishi da bayinsa. Jiya kusan war haka muna majalisi a ƙofar gida, muna ta tattaunawa, haka ne kuma nan game da yara masu tallan tafasa. Tafasa, kasan dai abubuwan da suka faru a baya, an ji an ci tafasa, amma a dafa tafasa a ƙulla shi a dinga bi gida-gida ana tallan tafasa. Jiya kusan war haka a hirar da muke taiki, ga sunan 50-50, yaran da aka sayi tafasan, in kaga farin cikin da suka shiga, duka tafasan da aka ɗora musu su uku gaba ɗayansu na 500 ne. Amma da aka sayi tafasan, murna da farin ciki da yaran nan suka shiga. Don Allah, yaron da zai je ya sayi da tafasa ya isa ya je makaranta? Yaron da sai ya dafa tafasa, uwarsa ta dafa mai tafasa, ya je ya sayar, waɗannan yara za su je makaranta?
To da aka saye tafasan duka tafasan da suka fita tallan na 500 ne da aka saye, in ka ga murnan da yaran nan suke yi, to nan 500 ɗin shi za su kai ma uwarsu su nemi abin da za su ci. Kuma waɗannan yara suna da gwamna, suna da shugaban ƙasa, suna da wakilai waɗanda ake wakiltansu. Duk grant da aka turo jihar su da kuɗin yaran nan a ciki. Duk grant da aka turo jihar, yaran nan akwai kasonsu a ciki. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce, inna lillahi ibadan iktassahum bin ni'ami limanafi'il ibad yukirruhum biha ma bazaluha fa idza mana'uha naza'aha minhum fa hawwalaha ila ghayrihim. Annabi ya ce inna lillahi ibadan, Allah na da waɗansu bayi daga cikin bayinsa, iktassahum bin ni'ami, da ya keɓance su da waɗansu ni'imomi, sai ya ce limanafi'il ibad, domin amfanin bayinsa. Jama'a mun ji? Dalilin da yasa aka baka, an baka ne saboda ka zama wakili akan bayinsa, ka zama mai aiki da dukiyar akan bayinsa. Haka annabi ya ce inna lillahi ibadan, Allah yana da waɗansu bayi, ihtassahum bin ni'ami, ya keɓance su da waɗansu ni'imomi, su kaɗai ya bawa. Allah me yasa ka basu? Sai ce limanafi'il ibad, bai ce don bukatar su ba, ya ce don amfanin bayinsa. Yukirruhum biha, yana tabbatar da su a cikin waɗannan ni'imomin, ya musu albarka, ma bazaluha, matuƙar suka watsa wannan ni'imar a cikin bayinsa. Fa idza mana'uha, idan suka ana suka riƙe, naza'a minhu, sai ya cire ni'imar daga hannunsu, fa hawwalaha ila ghairihim, sai ya kuma duba wani daga cikin bayi sai ya danka mishi. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Yanzu annabi ya mana bayani, idan ka ga mutum da dukiya ko wata ni'ima, Allah ya bashi ne don amfanin bayansa. Dukiyar da take hannunka ba don ka biya ma 'ya'yanka makaranta ba ne kawai, har da 'ya'yan al'umma. Dukiyar da take hannunka ba don hidimar rayuwarka ba ce kawai, kai dai an baka dama ka amfana. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ya baka ne don Allah ya baka ne don hidimar bayinsa, don hidimar bayinsa. In ka ɗauka, ka ɗauka kanka. In baka ɗauka ba, za ku haɗu. Limanafi'il ibad, don amfanin bayi, don amfanin bayi. Duk wanda kaga Allah ya keɓance shi da ni'imar, ko likita ne, ai Allah ba ya mishi baiwan ilimin don ya duba kansa da 'ya'yansa ba, don ya ba da gudunmawa ne a cikin al'umma. Duk wata ni'ima da Allah ya keɓanci wani, annabi ya ce to wannan ni'iman Allah ya baka ne don ka yi hidima wa bayin Allah. Shi kuma Allah ai mun ji tukuicin da zai yi ko? Duk abin da kai kuma za a ninka maka shi ninkin ba ninki. Matsalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Allah ya ce matsalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu, suke taimakawa da dukiyoyinsu fi sabilillah. Allah ya ce kamar sali habbatin, kamar ƙwaya ɗaya ce mutum ya shuka, ambatat sab'a sanabil, sai ta tsirar da zangarniya bakwai, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, jikin kowace zangarniya sai aka samu ƙwaya 100, kaga 700. To duk alkhairin da kai, na farko dai ba dukiyar ka bace, wakilci aka baka. A wakilcin kuma aka ce duk abu ɗaya da kai na alkhairi za a baka 700. Akwai faɗuwa a ciki? Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, Kowane zangarniya ɗaya ƙwaya 700. Sai ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah na ninninkawa ga wanda ya so. Ba daga 700 aka tsaya ba. 700 dai shine asalin range da kowa ya yi infaki za a bashi, amma Allah na ninninkawa akan haka kowane abu guda ɗaya. To wancan da kaji yana cewa ma aghna anni maliya, abinda bai yin baki taskance ta yi, taskance ta yi. Saboda haka muna kira ga masu hali, muna kira ga masu hali, ku shiga cikin hidimar al'umma. Abun ya kai iya inda ya kai. Ku shiga hidimar al'umma, ku shiga hidimar al'umma, ku shiga hidimar al'umma. Al'ummar ku tana wani irin rayuwa, al'ummar ku tana wani irin rayuwa mai daga hankali. Wallahi malam, kaga waɗannan jagorori, wallahi malam, tun a duniya da ka ga yadda rayuwarsu za ta yi. Ai duk wani policy, duk wani policy da ɗan ƙasa ba zai ci abinci a sauƙi ba, policyn banza ne. In dai ɗan ƙasa ba zai iya cin abinci a sauƙi ba, policyn ya zama policyn banza. To su ma rafkana suka yi. Sati mai zuwa insha Allah za mu yi magana kuma akan rafkana a cikin masu mulki. Wani an ba shi mulkin bai san me ake yi da shi ba har ya gama. Wallahi wani sai ya je gaban Allah tukunna a fara karanto mishi labarin mulki. Sai kaga shi har ya nema, har ya yi, har ya sauka bai sani ba, yanzu kuma zai kwashe abunda ya girba. Waɗannan mutane ina gaya muku wallahi abin tausayi. Wallahi duk wanda shiga wuta bai dame shi babu tausayi. Ba dama ka saci kuɗin jama'a ka je Allah ya yafe maka, ba zai yi ba. Yanzu waɗannan yara da suke rayuwa haka, waɗannan yara da suke rayuwa, wai zai yafe maka hakkinsu? An ɗauki biliyoyin dukiyarsu an baka, ka je kana ka samuwar a kasa a raba na son zuciya. Kuna gina gidajen da kuke so, kuna shiga motocin da kuke so. Waɗanda aka ba su dukiyarsu suna rayuwa a cikin irin wannan rayuwa, waye zai yafe maka? Waye zai yafe maka wannan nasibin? Waye zai yafe maka? Abu Zarrin da ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam muƙami, Annabi ya ce mishi kana da rauni wajen gudanarwa. Ya ce mishi ina baka shawara, ya ce mishi kuma ina son ka, wallahi ina so maka duk abin da nake so maka yana. Ya ce ko mutum biyu aka ce ka shugabance su, kar ka shugabance su. Kaga soyayyar gaskiya ke. Soyayyar gaskiya ke. Ka je kai ta ɗebo makanka rigima. So ba talakawa ne kadai, wallahi abin da su kun ga mutanen nan, wallahi su kansu abin tausayi. Duk wanda ya shiga cikin amanar al'umma, duk wanda ya shiga amanar al'umma, wallahi bai zai gama lafiya ba. To masu dukiya, ku shiga hidimar al'ummar, ku taimaka musu da abinci, ku taimaka musu da hanyar gudanar rayuwa. Abubuwa sun tsaya. Abinda yanzu mutanenmu suke magana kawai abinci, ba wadda yake magana wani abu. Ko taɗi ake, ba wadda yake taɗin maganar ilimi, ba wadda za ka ji yana taɗin wani abu a rayuwa a yanzu bayan abin da za a ci. Wannan gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Magana ne kawai na abin da za a ci. Akwai wadda shekaran jiya mahaifinsa ba lafiya, aka kawo shi asibiti, za a kwantar da shi. Ya ce a rubuta musu magunguna da za a rubuta su koma gida. Ya ce ba da kuɗi. Ba yadda za a yi wannan dattijo a ce a ajiye shi a gida.
Da aka zo ake maganin, ya ce wallahi tun da safe a gidansa ma ba ci abinci. Ga sunan dukkan bi jihohin, kowace jiha mai ƙoƙarin makwalta yake. Asibiti bai gyaru ba a yi kwalta? Asibiti bai gyaru ba a yi kwalta? Kwalta kuma a cikin gari? Asibiti ba asibiti mai kyau a yi kwalta a cikin gari? Lissafi dai, lissafi na hankali. Ka faɗi asibiti, ka faɗi asibiti da ka san kai tsaye za ka tafi a je a duba ka a matsayinka na talaka. To ku waɗanda kuke da hali, ku shiga cikin al'amarin al'umma, ku shiga hidimar al'umma. Waɗanda suke da abinci su fita da abincinsu. Waɗansu har yanzu suna nan da masaran da shinkafan asto a jibge. Ka fitar, ka rage, ka sayar, Allah sai ya sa albarka. Yana daga cikin abin da kowane mai dukiya ya kamata ya lura da shi shine ita dukiya taimako baya tauye ta, baya tauye ta. Annabi ya ce thalathatu uqsimu alaihinna. Annabi ya ce akwai waɗansu abubuwa guda uku zan iya rantse muku da Allah yadda na gaya muku. Annabi ya ce ba za ku taɓa ganin canji a kai ba. Wa uhaddithukum hadithan fahfazuhu. Annabi ya ce zan ba ku waɗansu bayanai ku kiyaye. Sai ya ce ma naqasa malu abdin min sadaka. Annabi ya ce sadaka ba ta taɓa tauye dukiyar wani bawa ba. Ba fa ta talauta shi ba, ta tauye ta, ta rage ta. Annabi ya ce zan rantse muku da Allah, sadaka da taimakon jama'a bai taɓa tauye dukiyar wani ba. Wannan maganan gaskiya ne ko ba gaskiya ba? A wata riwaya ma naqasat sadaqatun min mali. Annabi ya ce sadaka bata taɓa tauye wata dukiya ba. Wai dukiyarka taimako kake yi, sanadiyar taimakon ka karye, annabi ya ce ka nemi abin da ya karya ka, amma dai ba taimakon jama'a. Me yasa? Saboda hadisin Bukhari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi, babu wani gari da zai waye bayi za su wayi gari a cikinsa, a ce yau an wayi gari face a wannan inin illa wa malakani yanzila, face akwai waɗansu mala'iku guda biyu da suke sauka a wannan inin. Wannan da shi bayin Allah suke asuban farko, duk shigowar asuba ta fari Allah zai saukar da mala'iku ya ce ku yi musu addu'a.